Masallaci mai albarka. Insha Allah wannan tafsiri kamar yadda aka tsara zai gudana a duk bayan sallar la'asar daga ƙarfe 4:30 zuwa 5:30, tare da amsa tambayoyi a ɗan rage a ɗan saita. Tare da amsa tambayoyi. Bayan haka kuma kafin nan za mu ke budewa tare da jawabi na nasiha a cikin abin da ya shafi addininmu na musulunci. Baya da haka kuma, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu a yau muna 1 ga watan Ramadana, hijirar shugaban mu fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda ya daidai da 11 ga watan uku miladiya 2024. A wannan masallaci dai mai albarka na ƙofar gidan Alhaji Sani Kamaru, wanda za mu gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin tafsirul Jalalaini tare da reference daga cikin littafin Imam Al-Qurtubi da Imam Tabarani da kuma Ibn Kasir. Insha Allah kafin shiga cikin tafsirin kai tsaye za mu biya ta abin da ya shafi shi kansa Alƙur'ani, sannan kuma za mu biya ta shi kansa ibadar azumi, domin abubuwa ne wanda suke kusan ɗan juma ne da ɗan jumai, ma'ana abubuwa ne wanda suka ƙunshi junansu da Alƙur'ani da azumi, kamar yadda Allah ya gaya mana Alƙur'ani sukutun da guda an saukar da shi a cikin wato ainihin wannan wata na azumi na Ramadan. Kuma bayan haka shi wannan wata na Ramadan wata ne mai mutukar alkhairi, mai tarin albarka, wata ne wanda babu kamarsa gabaki ɗaya a cikin watannin da Allah subhanahu wata'ala ya tanada daga cikin watanni. Sannan bayan haka kuma Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewar a cikin wannan dai wata akwai wani dare wanda ya zamanto babu kamarsa a cikin dararen da Allah ya duniya. Duk waɗannan abubuwa ne wanda suke da kyau mu tattauna a kai, kuma da kyau mu fahimce su, kuma da kyau mu wato ainihin aiki na zage dantse a cikin wannan wato wata don mu samu rahotuwa, kamar yadda hadisin sai na Rasulullahi ya tabbatar mana da cewa a duk dare Allah subhanahu wataala yana yanta mutum 70,000 sau 70,000. Kaga sai mu yi wato ainihin aiki da zage dantse domin mu samu kanmu a cikin waɗannan bayan, domin shi ne dama babbar riba. Kamar yadda hadisin sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana hawa mumbari aka ji ya ce amin, aka ƙara ji ya ce amin har sau uku. Sai bayan ya idar da kuduba da sallah sai yake ba wa sahabbansa labari da mu baki ɗaya, ya ce kun ji na ce amin ta farko, ban gushe ba ina hawa mumbari sai na Jibrilu ya zo mini yake ce mini Allah subhanahu wata'ala ya tugurmu da hancin mutumin da duk ya samu ɗayan biyun iyayensa a raye, mahaifi ko mahaifiya, bai kyautata musu da Allah zai ji kansa ya sanya shi aljanna ba, to Allah ka tugurmu da shi a jahannama. Sai na Rasulullahi ya ce amin. Sai na biyunsu shine mutumin da duk aka ambaci sayyidina Rasulullahi ya kasa yin sayyidina Rasulullahi salati, ko da da cewa sai sallallahu alaihi wasallama. Sai Jibril ya ce Allah ka tugurmu da hancinsa a jahannama. Sai sayyidina Rasulullahi ya ce amin. Na ukunsu kuma shine mutumin da watan azumin Ramadana ya shigo kwana 30 ko 29 ya fice ba tare da yayi aikin da Allah subhanahu wata'ala zai gafarta masa ba. Sai na Rasulullahi ya ce amin. To kaga yana da kyau a ce mu ribanci wannan lokutan namu, kamar yadda akwai wani littafi da muka wallafa wanda yake a cikin harshen mu na Hausa, wato yaya za mu shiga wato ainihin watan Ramadana da kuma ya za mu ribanci lokutan watan Ramadana. Domin duk zaman nan da muke zaman ibada muke, zaman karatu da zaman sauraron duk zaman ibada ne. To akwai wanda kuma zai wato ainihin shagaltar da lokutansa ga baki ɗaya a cikin wani abin da ba ibada ba. Allah ka tsare mu da wannan. Don haka yana da kyau mu zage dantse. Bayan haka kuma insha Allah duk kullum kafin mu shiga tafsirin za mu ke ɗauko nasihohi daga cikin hikimomi na manyan malamai wanda za mu ke insha Allah fara buɗewa da su, sannan mu shiga karatun.
Ita kuma tambayoyi sai mu bar shi a ƙarshen karatu insha Allah. Kafin nan ko bayan nan za mu wato ainihin ɗauki abin da ake kira a cikin wato ainihin sha'anin ma gabaki ɗayan Alƙur'ani. Menene Alƙur'ani? Kafin a fara bayaninsa a cikin cewar aya kaza, sura kaza, Allah ya ce kaza, kaza, kaza. To kafin mu ji wannan sai mu yi bayani cewar menene ma Alƙur'ani, me Alƙur'ani ya kunsa. To, abu ne wanda yake ba ɗan ƙarami ba, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yassare mana ƙirjinmu, ya buɗa mana harshenmu domin wato ainihin mu samu dama daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yassare mana mu faɗa domin mu amfana ga baki ɗaya. Kamar yadda malamai suka ce in an ce Alƙur'ani, shi ne Alƙur'ani zancen Allah ne. Eh, Alƙur'ani zancen Allah ne. Kamar yadda an samu rikici tun a lokacin manya-manyan malamai, tun a lokacin irin su Ahmad bin Hanbali, irin su Imam Shafi'i, Allah ya ƙara musu yadda. An samu wani sarki wanda aka yi ta rigima da shi, wanda wasu malaman masu kan gani wannan sarki ɗan Shi'a ne, cewar wannan da shi da malaman fada sun tafi akan cewar Alƙur'ani halitta Allah ne. Kaga an samu matsala. Alƙur'ani ba zai zama halitta, sai dai zama zance, da magana ne. Don kuma magana, kamar yadda malamai suka ce, ba irin magana wannan da nake ji kake ji ba. Domin idan Allah subhanahu kamar yadda ya tabbatar mana cikin Alƙur'ani lokacin da ya yi zance shi da Annabi Musa, malamai suka ce jin da Annabi Musa ya yi ba ta kunne ya ji zancen ba, ya ji shi ne ta ko'ina a jikinsa. To da wanda ya zama kaga zancen Allah ne ba irin zance na ni da kai ba. To Allah subhanahu ya samu dace. Sannan kuma Allah madaukakin sarki ya sanya shi ibada ne ta hanyar karatu. Lokacin da duk zaka ɗau Alƙur'ani ka fara tilawa daga Fatiha ne har zuwa Nasu ne, to kana cikin lada. Kuma musamman ma a cikin wannan wata mai tarin alkhairi da albarka. Duk sanda ka buɗe Alƙur'ani a cikin wannan wata, wasu malaman ma suka ce ko kalla kai ban karanta ba kana da lada saboda albarkar watan, dama watan Alƙur'ani ne. Wasu malaman suka ce to idan kuma karanta kamar yadda hadisin sai na Rasulullahi ya tabbatar, ka ce bismillahi ko bismi, wannan harfa guda uku, ba'un, sinun, mimun. To kowanne idan ba da a watan Ramadana ba ne kana da lada 10. Ba'un lada 10, sinun lada 10, sai mimun lada 10 a cikin watan Sha'aban ko Rajab ko waye ko waye. Amma a Ramadan duk ba'un in ka ce bi to kana da lada 100. Wannan goman za a ninka ta ne ila saba'i di'ifin ko ila saba'i ad'a, zuwa ninki 70. Wasu malaman suka ce a ba ma ninki 70 ba ne, har zuwa ninkin ba ninki, ninkin da ba adadi sai Allah ne kaɗai ya san adadin. To sannan kuma ina ga a ce ka karanta aya 10, aya 20, aya 30, aya 40, ina ga ka yi sauka Alƙur'ani. To shi sa lokacin da shekarar ƙarshe da Sayyidina Rasulullahi zai yi wafati, sai da Sayyidina Jibril ya zo gurin Sayyidina Rasulullahi suka gana. A ganin da suka yi shine sai da suka yi saukar Alƙur'ani sau biyu tsakanin Sayyidina Rasulullahi da Sayyidina Jibril. To sai aka samu wato wannan malamai suka cewa to yana da kyau a samu ƙarfin yawan sauka a cikin watan Ramadana. Shi sa Imam Shafi'i an rawaito cewar yana yin saukar Alƙur'ani a duk ƙasa da kwani bayani wanda za mu zo gurin kafin a saukar da Sayyidina Rasulullahi, Alƙur'ani ya bi wasu matakai wanda insha Allah za mu yi bayani. Sannan Alƙur'ani an sanya masa suna ko ana kiransa da wato ainihin Alƙur'anul Karim, wanda littafi ne kamar maliki cewa huwa kitabullahi mu'jizin indal muslimina yu'azzimunahu wa yu'minuna annahu kalamullah. Musulmai suna kudurce cewar wannan Alƙur'ani mu'jiza ce ta Sayyidina Rasulullahi, babu kuma mu'jiza mai girma kamar mu'jizar Sayyidina Rasulullahi na Alƙur'ani. Sannan kuma musulmi suna kudurcewa babu wani littafi mai girma kamar sa, kuma annahu kalamullah, cewar zancen Allah. Wa annahu qad anzala ala rasulina sayyidina Muhammad, wato malai yake cewa hakika an saukar da shi ga sayyidina Rasulullahi, wato dan yayi bayanin addinin mu na musulunci. Kuma Shi sa wasu malamai suke ganin shi Alƙur'ani ya zamanto fitila, duk da za mu zo bayani akan haka. Shine cocilai na dukkanin wani musulmi, shine hasken da za ka shige shi babu bata, kuma shine a littafin da shekara 1445 tun da aka saukar da shi baka taɓa ji an ce yau an nemi kwafi original na Ƙur'ani an rasa ba. Sai dai ka ji an ce an samu wancan Ƙur'ani babu aya kaza, ko an samu ƙari a guri kaza, ko an samu gyara kaza, ana gyara. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa dama shi zai kare kayansa. Amma idan muka koma Bible, za ka ji an ce akwai sabon alkawari, akwai tsohon alkawari, new chapter da old chapter da wane ne da wane ne, ga sunan. Kawai da mutum ya je ya ci ya ƙoshi sai je ya ce bari in yi renewal ɗinsa. Amma banda Alƙur'ani, za ka samu yaro ƙarami a makaranta irin ta Islamiyya ko allo ya haddace Alƙur'ani ko ya ma rubuta Alƙur'ani saboda girman kasancewar son mu'jiza. Sannan kuma sai ka zo kana karantawa, kamar yadda yanzu za mu yi shi nan, idan muka buɗe aka ja aya sai mu ji kamar ma ba mu taɓa jin aya ba, kuma kullum ana karantawa saboda mu'jizar Alƙur'ani. Za ka iya zuwa sallah ka buɗe za ka karanta kul huwallahu sai ka ji ka mance ta saboda mu'jizarsa, ba wai dan baka iya ba. Wannan sai Alƙur'ani. To bayan haka malam yake cewa wa annahu mahfuzan fi sudurin wasudurin min kulli masin aw tahriqin, ya ce wato kiyaye yake a cikin kirazan bayin Allah, kamar yadda muka faɗa, sannan kuma kiyaye yake a cikin littattafa min kulli masin, daga dukkanin wani goge-goge da za a yi, aw tahriqin ko kone-kone. Akwai lokacin da za a ce ana bikin ƙone Qur'ani. Kwanaki da aka yi ta rigima a Faransa cewar an samu mutane, gwamnatin ta ba da dama ana ƙone Qur'ani, ko a ƙasar Sweden cewar a ƙone Qur'ani babu ne ba matsala. To kaga duk kone-konen da za su, Qur'ani dai yana nan. Yau inda za a ce gabaki ɗaya babu Qur'ani irin wannan da takarda, to za ka same shi a ƙirjin bayin Allah. Ɗan shekara 10 za ka ji yana ma tilawar Alƙur'ani rai rai rai, ba inda zai bata. Sai dai ma in ka bata kai da kake da littafin hannu zai ce a duba akwai gyara, ka bata wasali ka. Wannan sai Alƙur'ani. To bayan haka kuma malam yake cewa wa bi annahu manqulun bit tawatir, an tattara wannan Alƙur'ani bit tawatir da wato ainihin riwayoyi ingantattu, tunda za mu zo bayani a cikin nan cewar Alƙur'ani ai da ba rubutacce ba ne lokacin sayyidina Rasulullahi. Daga baya lokacin sayyidina Abubakar aka kawo shawarar me zai hana a tattara Alƙur'ani, wanda an yi an wallafa. Sannan kuma daga baya Sayyidi Umaru, Allah ya kara musu yadda, shi ma ya kawo shawara wanda an wallafa, amma daga baya sai aka ce to me zai hana a yi sabuwar wallafa lokacin Sayyidi Usman. Shine ake cewa wannan Rasmul Usmani, irin wannan da ake ja ake karantawa ake cewa Rasmul Usmani. To wannan Alqur'ani bi tawatir wa bi annahu nazzala bil lahjati Quraish, an saukar da Alqur'ani ne da lahaja ta wato Qurayshawa, ma'ana da yaren Larabci, tunda Allah ya gaya mana Qur'anan Arabiyyan, Alqur'ani balarabi. To amma kuma bi lahjati Quraish, da irin karin Qurayshawa, tunda yanzu kamar an ce Hausa, ga Hausar Kano, ga Hausar Katsina, ga Hausar Zamfara, zaka ji ta Hausa ce ga ta Sokoto, amma bambancin wajen furci zaka ji wannan su ce shin ma ko ga sunan dai something difference wajen furci, amma da Hausa ce. To da irin wannan bambancin lahajar aka saukar da Alkur'ani. Sannan kuma ma da yake cewa wahdhirun wa ghairu, kiyayayye ne daga barin dukkanin wani wasa ya shiga Qur'ani, domin Qur'ani babu wasa cikin sa. Shi sa Allah yake cewa bai halicce mu dan wasa ba, bai halicce mu dan wato wani abu ba, sai dan mu bauta masa. Wa bi annahu muta'abbidun bi tilawati, ana bauta ne da tsananin wato tilawa ga a cikin Alqur'ani. Wa annahu akhirul kitabu samawiyya ba'da sufi Ibrahim, cewar shi wannan Alqur'ani a cikin littattafan da Allah ya saukar bayan sufi Ibrahim, to shine littafi na ƙarshe wanda babu wani littafi bayansa. Kuma an samu irin su Musailamatul Kazzabi ko wanda suka zo suka yi ƙarya cewar an yi musu wahayi, sai ya zo ya tara jama'a ya ce ni ma an mun wahayi, sai su ce to karanta mana.
Sai zai ce shi ma lokacin da aka saukar da sayyidina Rasulullahi alam tara kaifa, shi ma sai ce an saukar masa. Sai ce to me aka saukar ma? Sai ya ce wai wal fili fili fila wal menene menene. Sai ya dinga tattarawa. Idan ya ji irin wanda aka saukar sayyidina Rasulullahi sai ya dan yi kuskurima. Shi kuma Qur'ani ai cike da yake da balaga. In an ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, shi kuma sai ce an saukar masa da wal fili fili fila. Me ma'ana a cikin wannan gun Laraba suka ce wannan jahilci ne da rashin balaga a cikin wannan magana tasa. To sai zama har manzon Allah ya ambace shi da makarici, sai da mutum kazabi. To Allah ka tsare mu da irin wannan. To sai zamanto alqur'ani bayan sufi Ibrahim, ma'ana suf takaddu na Annabi Ibrahim, wa zaburi da zabura ta annabi wato Daudu, wa taurati da taura ta Annabi Musa, wal injilu da injila ta annabi Isa, shine Bible wanda ake karantawa, wanda kuma sokakke ne da wannan wato ainihin alqur'ani da aka sauka. Bayan haka malam yake cewa wa yahtawi alqur'anu ala 114. Alqur'ani ya ƙunshi wato ainihin surori guda 140, ai guda 114. Tusannifu ila makiya wa madaniya, wanda suke komuwa zuwa gashi wannan sura makiya ce, ma'ana an saukar da ita a Makka. Wannan sura madaniya ce, an saukar da ita 'yar Madina ce. Sannan kuma wanda za mu zo a cikin littafi na Imamu Suyuti, Allah ya ƙara masa yadda, Itiqanu Ulumul Qur'an, wanda yayi bayani ya kawo bayan ma an ce wannan aya a Makka aka saukar da ita, to sai an yi bayani to hadari ce ko safari. Yar zaman gida ana zaune a gida kawai ana abubuwa ta sauka, ko ana halin tafiya, da daddare ta sauka ko da rana ta sauka, da asuba ta sauka ko da hantsi ta sauka, duk sai an yi wannan bayani, ko da damuna ko da bazara ko da sanyi, duk sai an yi wannan bayani. Sannan akwai ayoyin da su ba sa cikin Makka, su ba sa cikin Madina, suna tsakiya tsakiya aka saukar da su. To wannan shi ma duk an yi bayani. Akwai wanda kuma ana halin tafiya kawai sai wahayi ya sauka, wanda akwai wani sahabi na sayyidina Rasulullahi yake cewa idan wahayi ya zo kawai sai mu ga dabbar da sayyidina Rasulullahi yake kai ta yi ƙasa, saboda ba za ta iya ɗaukar girman wannan wahayi na Alƙur'ani. Shi sa Allah ya gaya mana cewa mun yi nufin inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi, mun yi nufin mu saukar da amanan mu ga sama da ƙasa, duk suka kasa, duwatsu suka ce ba za mu iya ba. Wa hamala al insan, sai mutum ya ce mu ni zan iya ɗaukar wannan amana. Shine Alƙur'ani. Innahu kana zaluman jahula. Allah ya ce shi dan adam ya zamanto mai jahiltar kansa, ya zamanto mai jahiltar kansa. Allah ka samu dace. To bayan haka kuma malam yake cewa wafaqan limakan zamanin nuzulil wahyi biha wa yu'minu al-muslimuna anna al-Qur'ana anzalahu Allah ala lisan al-malak Jibril ila nabi Muhammad ala muddi 20 23 sana taqriban. Malam yake cewa yayi kusa da guri da aka saukar da Alƙur'ani ko zamanin da aka saukar da Alƙur'ani. To amma dai mu musulmai yake cewa mun yi imani da cewa Alƙur'ani an saukar da shi ne ta harshen wato mala'ika Jibril a bisa shugaban musayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tsawon shekara 23 ana saukar da Alƙur'ani, ko kusa da haka, kamar yadda ruwayoyi sun bambanta. To amma dai mafi rinjaye shine 23. To amma a nan gurin malamai sun yi bayani, suka ce ya kyautu, babu laifi, babu wani haufi a ce a matsayin musulmi ko da shekararsa 40 ya koyi Ƙur'ani. Tun da dama daga sannan aka fara wa sayyidina Rasulullahi wahayi na Alƙur'ani shekara 40 daidai, madadin a ce ana shekara 40 an tara mutane a yanka kek a yi birthday, a da ma komawa mutum mai yi makaranta ya koyi Alƙur'ani. Tun da sai na Rasulullahi an fara saukar masa da Alƙur'ani shekara 40. Su sai na Umaru sun fara koya Alƙur'ani sama da shekara 40. Ma'ana a shekarun haihuwarsu sun fi, ba kamar yanzu a ce a wanda zai je makaranta yaro dan shekara 10 ne. A'a, ba haka addini yake ba. Musulunci tun shekarunka ko 90 in Allah ya taimake ka je ka shiga makaranta. Akwai makarantu na koyon Alƙur'ani. Allah ya sa mu dace. To malai yake cewa a wannan shekaru da aka saukar da wanda sai na Rasulullahi shekara 40, To ya yi shekara 23 kuma kawai wannan na wa'azi da da'awa ne, kawai a shiga musulunci. Kuma a iya wannan shekarun fa shine fa addinin ya zo gare mu. Amma yanzu mu mun shagala, sai zagin juna, wane ɗan kaza ne, wane ɗan kaza ne, wane ba daidai yake ba, wane sai mu take laifukan mu hangi na wasu, wanda kuma sai na Rasulullahi ba wanda ya zo yi ba. Abin da ya zo yi a bauta ma Allah, kada a saba ma Allah, shi kadai ne abun bauta, kada a bauta wa Salata, Manata da Uzza. Sai kuma Allah madaukakin sarki ya karfafi wannan da'awar tasa, wanda gashi yau muna amfani da da'awar sai na Rasulullahi. To bayan haka kuma, kamar yadda malam ya kawo yake cewa ba'ada an balagan Nabi Muhammad sanal 40, bayan shugaban ya kai shekara 40, malam yake cewa wa hatta wafatuhu amul 11 hijriya, bayan shugaban ya yi hijira da shekara 11, sai kuma ya koma zuwa ga sayyidina, ya koma zuwa ga Allah mahaliccinsa, zuwa ga rahamar Ubangiji. Bayan haka kuma wannan ya faru ne a shekara ta miladiya 632 miladiya. Malai yake cewa kama yu'minul muslimina bi anna al-qur'ana hibzun bi dhikka ala yadi sahaba, cewar kamar yadda shi wannan alqur'ani an kiyaye shi da wahala a gurin sahabbai. Za ka samu dama malaman alqur'ani a sahabbai, manzo Allah ya gaya mana, mai sai koyi alqur'ani ya je gurin mutum huɗu babu kamar su, irin su Mu'azu bin Jabal, irin su Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Abbas, wanda ma manzo Allah yake ce masa turjumanul Qur'ani ko shine babu kamar sa. In Qur'ani kake so fassara sa babu kamar sa, in tilawa kake so babu kamar sa. Wanda da haka ne Ibn Abbas ya zamanto an taɓa samu wani lokaci yana ɗan shekara 16, lokacin kalifanci sai na Umaru, sai na Umar ya rufe ƙofa da shi, ma'ana a cikin 'yan majalisar shura. Sai aka ce to manyan dattijawa su yi bayani menene fahimtar su da suratul Nasr, idza jaa nasrullahi wal fath, me suka fahimta? Sai wannan tsoho dattijo ce ya abin da na fahimta kaza kaza, kuma ya gida kai wancan ba kai me ka fahimta? Sai ya shiru. Kai ba sai aka ce to kai Ibn Abbas, Ibn Abbas dan uwan kanin manzon Allah, sai aka ce to kai me ka fahimta? Sai ce ni abin da na fahimta wannan sura ta ƙunshi cewar wafatin manzon Allah ya taho, sannan kuma ta ƙunshi cewar addinin Allah zai cika tamtam da jama'a, za a shiga ta ko'ina, fi dinillahi afwaja, ta ko ta ina, sannan kuma yana nuni ne zuwa ga cewar addinin Allah an cika nasararsa, don haka manzon Allah zai koma ga Allah tunda an isar da komai. Shikenan sai kowa ya sunkuyar da kai, tunda gashi yaro ɗan shekara 16, tunda lokacin da za a shigo da shi suna complain, yaron sa'an ɗan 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 za ka zo ka shigo da shi nan ka ce wai za a zauna zaman shawara da shi da dai sauransu. Allah ya samu dace. Wannan duk abin da ya shafi mu'jiza ne na Alƙur'ani. Malam yake cewa an kiyaye wannan Alƙur'ani da wahala. Sai na Umar yake cewa ba mu na shekara 10 ina koyon suratul Baqara. A yanzu ga irin tahfiz namu na zamani, akwai makarantar shekara 2, akwai ta shekara 3, za ga an haddace. To amma sai dai hadda ba irin ta da. Za ka ga an haddace, duk da akwai makarantu su kuma na allo wanda su kuma dama wannan ba adadin ma shekarun. Akwai wahala. To amma dai sai na Umar ya ce mu muna haddan ne tare da kuma sanin tafsirinsa. Kuma ba ma haddacewar kaɗai sai tare da yin aiki da wannan aya. Amma mu kuma yanzu sai tsarin ya canza, sai ka je ka koyi Alkur'ani, bayan ka koyi Alkur'ani sai ka je ka koyi fassara, ga abubuwa na wahalhalun rayuwa, ga shi kansa wahalar karatun ma, haƙuri da karatun, haƙuri da yanayin zafi, rana, damuna, ruwa, shi kansa haƙuri da malamin, shi kansa malamin haƙuri da ɗalibin. Duk wannan wahala ce wacce ta ƙunshi idan mutum mai Alƙur'ani ya koya a ƙarshe. Shi sa Allah madaukakin sarki ya ce su masu Alƙur'ani su ne ahalul lahi yawmul qiyama, su ne mutanen Allah a ran alkiyama. Kamar gwamna ya fito a ce ina cabinet ɗin gwamna, to waɗannan cabinet ɗin, wato an ce wannan cabinet, to masu Alƙur'ani su ne cabinet ɗin Ubangiji ranar alkiyama. Babu wasu wanda za a gani yan gaba-gaba bayan ka cire annabawa, ka cire wato mursalai, ka cire salihan bayi, bayin Allah na gari.
Duk in ka cire waɗannan shahidai da su waye, to masu alƙur'ani ne a gaba. Shi sa masu alƙur'ani sun ji daɗin su. Ai shi sa Allah zai ce masu alƙur'ani ikra warqa kama kunta turattilu fi dunya. Ka karanta, ka jajanta karatun, ka raira shi yadda kake a duniya. Idan kai kai kai, Allah zai ce to iya adadin gwargwadon karatunka, a je iya kima aljanna, darajar aljanna da za a sa ka kenan. Iya kimar wannan karatun da kai shine iya kimar darajar matan da za a baka aljanna. Ya Allah ka samu aljanna, Allah kai mu aljanna, Allah ka sanya mu daga cikin yantattun wannan wata. Sannan bayan haka malam yake cewa ba da an nazala alwahyi ala nabi sallallahu alaihi wasallam fa hafazahu wa qara'ahu ala sahabatihi wa an ayyamihi wa an ayatihi muhkamatin mufassalat. Yake cewa bayan wato manzon Allah an yi masa wahayi, ya zauna kuma ya karantar da sahabbai, ya yi musu bayani ayoyi da hukunce-hukunce a rarrabe. Wannan ayar ta ƙunshi yaƙi, wannan ayar rabon gado, wannan ayar zakka, wannan ayar azumi, wannan ayar sallah, wannan duk dai kowace aya ta ƙunshi abin da ta kunsa. Ana nan sai ka ji Qur'ani ya tafi filin yaƙi, ana masallaci sai ka ji Qur'ani ya leƙa ya ce ga yadda za a yi rabon gado. Ana nan sai ka ji Allah ya ce to idan fa mutum ya zalunci wani to ga fa yadda za a yi. Sannan can sai ka ji Allah ya ce to kuma a tattara ne mu yi hankali, mu nutsu, mu yi nazari cikin ayoyin Allah. Duk dai wannan Qur'ani ya kunsa. Allah ka ba mu albarkar Qur'ani, Allah ka sa Qur'ani ya cece mu. Sannan malam yake cewa wa annahu yuqatibul ajyali kafa fi kulli alqurun. Sannan Qur'ani yana yin daidai da dukkanin kowane zamani, tun daga zamanin manzon Allah. Yanzu idan da kamar a ƙasar nan ta Najeriya za a ce za a zama Qur'ani shine constitution, to wallahi da komai za su daidaita, komai zai dawo normal, ba cuta ba sirri sun zo duk wahala ce. Kuma wai sunan Bahaushe ne, an ce ko dan Kano ne ko dan Sokoto ne ainihin mahaifarsa, amma yanzu sunan shi ma dan jahannama haka ake ce masa. Allah ka tsare mu. Ai kaga wannan bala'i shi sa ya zamanto ita kanta social media ma akwai kuskure a cikinta, sai mun yi taka tsantsan. To dan haka ya zamanto alqur'ani ya yi daidai da kowane zamani. Kuma wallahi da an riƙe qur'ani, kai kanka a iya rayuwarka ka riƙe qur'ani zaka zauna lafiya, zaka ji daɗin rayuwar, ba abin da zai dame ka. Yanzu idan muka ɗauka, idan kana neman misali, mu koma mu yi abin da ya wuce a siyasance, za ka ga duka ɓangarorin jam'iyyu da aka ce ana kotu, wannan jam'iyya sun dukufa saukan ƙur'ani, wannan jam'iyya mun dukufa saukan ƙur'ani, kowa sannan an tuna da ƙur'ani, amma wajen aiki da shi, wajen hukunci da shi, an manta da shi. Amma wajen neman sa'a fa ta duniya sai a ce bari mu rungume shi, a tattaro almajirai, a tattaro a zo a yi saukar ƙur'ani, Allah ya samu ne akan nasara, Allah ya ba mu sa'a kotu. In kasuwa za a buɗe sai a ce a nemo ƙur'ani, amma wajen siyarwar a yi wa mutane sauƙi su siya da sauƙi, sai a kawo da ƙur'ani. Idan aure za a yi, ba za a ɗauko ƙur'ani ba, sai an zo a sai a ce a zo an gina gida, bara ba a sauka ƙur'ani ba. Amma wajen gudanar da tafikar da auren ba za a ce a aiki da ƙur'anin ba. Wannan wace irin rayuwa muka ɗauka? To wallahi ba za ta kai mu ko ina ba, sai gurin da yake ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Allah ka tsare. Bayan haka alƙur'anin nan shine babban kundi tsararre da babu kamarsa. Sannan malam yake cewa ba'da wafatun nabi sallallahu alaihi wa sallama, bayan wafatin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, jama'al qur'an fi mushafin, an tattara alqur'ani a cikin mushafi kamar yadda muka faɗa da wahidun guda ɗaya, bi amrun min khalifatul awwal Abi Bakr Siddiq, da wato umarni na khalifa sayyidi Abubakar Siddiq, mai gaskiya abin gasgatawa, allazi ja'a bi sidqi wa saddaqa, wanda sai na rasulullahi ya zo da gaskiya, sai na Abubakar ya gasgata. Wanda yanzu ya zamanto zamani ya lalace, duk da dama tun a baya akwai, amma matasa suna ta shiga wannan tafiya wacce ba tsari, cewar zagin sahabbai, musamman sayyidi Abubakar. Allah ka tsare, ba daidai ba ne wannan. Kuma yana da kyau a dinga gargaɗin matasa akan irin wannan hanya ce ta ɓata. Sayyidi Abubakar ɗin da Allah ya yarda da shi, ya saukar da aya a kansa, Cewar manzon Allah ya zo da gaskiya, sayyidi Abubakarin ya gaskata shi, ta nan ma ya samu wannan laƙabi na Siddiqu. Ba za mu hankalta ba, kuma kalifan manzon Allah na farko. To shi kenan sai ya zamanto lokacin da aka yi wani yaƙi bayan lokacin kalifancinsa na farko, shekarar farko aka gwabza wani yaƙi tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, aka kashe ƙurra'u mutum 70, mahaddata ƙur'ani da fassararsa aka samu aka yi musu yankan rago mutum 70, sai ya zamanto mahaddatan sun zama 'yan tsirari. Sai na Umar ya ce, anya ba makirci ake shirya mana ba, yanzu idan aka kashe masu ƙur'anin nan to ya zami, me makomanmu? Aka ce to abinda za a yi, a nemo kutabun wahayin Rasulullahi dukansu, duk wanda aka san ya taɓa rubuta aya ɗaya a nemo shi a zuwa ce kata za a haɗe ƙur'ani. Aka zo aka tattaro, wani a takarda ya rubuta, wani a yaji tsumma ya rubuta, wani a ganyen bishiya ya rubuta, wani a irin dauso bawon bishiya ya rubuta, kowa dai wani a fata ma ya rubuta, kowa sai da ya kawo. Aka zo aka zauna aka rubuta alƙur'anin nan. To bayan an rubuta, to amma farko sai na Abubakarin ya ɗan ja, ya ce gaskiya ni ba zan yi abin da sayyidina Rasulullahi bai ba, ni ba zan ba, tunda zamanin sai na Rasulullahi ba ai ba, ni ba zan zo in yi in samu Allah. Sai na Umar ya ce ai babu laifi in an yi irin wannan, shi abin da ba a so a ƙirƙiri abin da babu irinsa kwata-kwata a cikin addini, kwata-kwata bai dace da addini ba, saƙo ne, kafirci ne, shirka ne, wannan shine ba daidai ba. Amma dan a zo a haɗu a yi abin da yake na haɗa ƙur'ani ba zai zama laifi ba. Sai aka ce to haka ne, amma dai sai na Abubakarin ransa dai gaba ɗaya dai bai hankalinsa bai kwanta ba. Amma daga baya dai da shawarwari suka yawa sai ya yadda, da ya yadda kuma sai aka zo aka rubuta. Bayan an rubuta sai aka kai ɗakin Nana Hafsatu, ‘yar gidan Sayyidi Umaru, tun da dama shi gidan manzon Allah ya karkasu ne. In ka je kana neman masu Ƙur'ani to gurin Nana Hafsatu zaka, babu kamata a matan manzon Allah. In ko kana neman wato masu hadisi ko fiqihu to tafi ɗakin Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, su kuma nan babu kamar su. To wannan sai ya zamanto an haɗu an tattara Ƙur'ani ya haɗu. Da aka tattara Alƙur'ani a wannan lokaci sai ya zamanto li'imturahim min sahaba Umar bin al-Khattab, da kwadaitarwar Sayyidi Umar dan al-Khattab, wa ba'da wafatu khalifa Sani Umar bin al-Khattab, bayan shudewar Sayyidi Umar Abubakar, Sayyidi Umar shi ma ya shuɗe. To shikenan kuma sai aka zo zamanin Sayyidi Usman dan Affan, Allah ya ƙara musu yadda baki ɗaya. To shikenan wannan tsohuwar nusukar sai zamanto akwai shukul a ciki, ma'ana akwai rikitarwa, wasu wato ayoyin mansukai ne, an soke su, ba sa aiki, hukuncin tilawa ba ta aiki, amma kuma suna cikin wannan littafi. Sai aka yi shawara lokacin Sayyidi Usman aka ce abinda za mu a ƙirƙiri sabuwar nusuka, shine ake sa mata suna Rasmul Usmani, ma'ana rubutu wanda tsarin Sayyidina Usmani ne. Sai aka ce to abinda za a yi kenan. Sai aka zo aka yi rubutun Alkur'ani, amma ba dubu, babu gane wannan face, babu gane wannan kaunakai ce, babu gane wannan bace, babu gane wannan ya ce. Amma su dama ai Larabawa ne, su suna ganewa, su ko ba a yi ba ma sun gane me ake nufi tunda yaran su ne. Shikenan aka tafi a haka. Lokacin Umar dan Abdulazizu, wato wanda ake masa laƙabi da Kamisul Khulafa'ur Rashiduna, sai aka samu akasi. Akwai wani wanda tunda addinin so ake dama ya faɗaɗa, faɗaɗuwarsa sai ta kai akwai wanda ba Laraba ba ne kuma suna koyon Larabci kuma suna iya. Sai wani aka taɓa tura masa da takarda a cikin neman magani. Akwai wani hadisi na Sayyidina Rasulullahi da yake cewa a habbatu sauda shifa'un min kulli da'i. To shi kuma habbatu sauda idan zaka rubuta bakin ba dugu duk iri ɗaya ne da a ce hayyatu sauda. Ma'ana an ce hayyatu sauda, ma'ana hayyatu sauda bakar katuwar macijiya, kumarci kenan. To in an ce habbatu sauda kuma wata ƙwace wajen kaje kasuwar Kurmi ko Wambai ana sai da ita, magani ne sosai daga cututtuka, maganin sanyi, basir, wane ne wane ne, gashi nan dai.
To shi kuma wannan malami sai ya karanta wannan hadisi da hayyatu sauda, baka kumurcin miciji tana magani, sai ya je tafi zai kamo ta. Ai da ta yi masa sari ɗaya har lahira. Sai labari ya baze wa sarki Umar ɗan Abdulaziz, ya ce to abin da za a yi, tunda a ajin suna karanta Qur'ani, a ajin su ne mu duk wanda ba balarabe ba, sai aka ci to a zo a zauna a tattara alƙur'ani da wato sanya masa dukkanin ɗigo ɗigo. Idan aka zo aka ce Bismillahir rahmanir rahim, ko kuma wannan qul a'udhu, kaga wannan ɗigon a ɗiga shi, in face a ɗiga mata fa, kowanne dai ɗa a ɗiga a ɗan ai masa ɗan ba, da an gani an san me ake nufi. Shikenan aka yi wannan, aka samu sauƙi. Daga baya kuma har ta kai da ana yin wasali, sai kaga an rubuta littafi da wasali ko Qur'ani da wasali. Wannan duk sauƙi ne. Sannan kuma daga cikin alƙur'ani aka cire ilimai da dama wanda za mu zo mu yi bayanin su daga baya a cikin wannan majalisi mai albarka insha Allah. Wanda bayan haka kuma bayan lokacin Sayyidi Umaru dan Alkaddabi da wannan nuska ta Sayyidi Usmanu, sai zamanto ita ake yadawa, wanda har yanzu tana nan a gidan tarihi a garin Makka ne ko Madina in ban mance ba, wanda dai ba mu je gurin ba, muna fatan Ubangiji Allah ya kai mu mu je mu ga wannan guri kuma mu ga wannan nuska wacce Sayyidi Usmanu ya dabbaka da hannunsa. Sannan bayan haka kuma saboda canjin kira'o'i da aka samu, shi ma yi tasiri wajen sabbaba lalle sai an zo an zauna an yi wannan littafi lokacin Sayyidi Usman. Tunda yanzu idan an zo wani zai karanta Alkur'ani da wallardi, wani zai karanta da wal'ardi, duk kuma kira'a nan ya tabbata daga sayyidina Rasulullahi. Wani zai karanta qul a'udhu bi rabbin nas, wani zai karanta qul a'udhu bi rabbin nas, wani kuma zai karanta da qul a'udhu bi rabbin nas, duk kuma kira'a ce daga sayyidina Rasulullahi. To wannan canjin bambancin lahaja harshen, sai aka ce to abin da za a yi, a zo a samu guda ɗaya wanda garin Makka da Madina, wannan Jazair yankin Laraba can haka, da shi za a ke aiki. Sai aka ce to an yadda, shi kenan sai aka zo aka yi wannan, wanda shine za ka ga ko Saudiya an kaga irin wannan Qur'ani daga can yake, Rasmul Usmani. Eh, Allah ka samu dace. Wanda kuma bayan haka shine wanda yana nan a gidan tarihi original din, sai copy copies ɗinsa wanda aka bubbuga daga baya ne suke yawo. Sannan bayan haka kuma bayan Sayyidi Usmanu Allah ya ƙara masa yadda, an samu wato ainihin bambance-bambance wanda tun a lokacin sai na Rasulullahi dama akwai. Wata rana sai na Umar dan Alkaddabi, hadisin da Imam Muslim ya rawaito ko ya ji wani sahabi dan uwansa yana karanta Alqur'ani cikin suratul Furqan in ban mance ba, ko cikin suratul Nur, yana karanta sai ya ji ba da irin kira'ar da ya sani ba, sai ya kama kwalarsa aka tafi gurin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya Rasulullahi, tun da ranka ga masu bata mana Qur'anin nan. Sai suna Umar, sai na Rasulullahi to sake shi, kai karanta mu ji. Sai ya karanta. Sai aka ce to kai ma sai na Umar karanta mu ji. Sai ya karanta. Sai manzo Allah ya murmushi, to ai duka an saukar da Alqur'ani ne da harfa guda bakwai. Eh, duk kuma da wanda karanta yayi, eh, ma'ana kira'o'in. Shi sa akwai littafi na sanin kira'o'i, akwai kira'al warshu irin wacce muke a makaranta allo, akwai kira'al Hafsu irin wannan da yake Rasmul Usmani, akwai kira'al Qalun, akwai Hamza annabi, duk dai ga sunan kira'o'i guda bakwai, wata ma guda 10 ne, amma sai dai wani wata shaza ce ba mutawatira ba, ma'ana ba a santa ba sai ga mai wanda ya zama mai tsananta bincike. Allah ya sa mu dace. Bayan haka malam yake cewa a cikin abin da ya shafi wannan, yu'minu al-muslimuna al-Qur'ana mu'jizatun nabi Muhammad lil alamin wa anna ayatuhu tutahadda al-alamin bi an ya'tu bimislihi aw bi suratin bimislihi. An yi wato ainihin imani, musulmi baki ɗaya sun sallah cewar Alqur'ani mu'jiza ce da aka saukarwa sayyidina Rasulullahi da ayoyi domin yayi bayani ga al'ummar musulmi baki ɗaya, farko da na ƙarshen al'ummarsa, kuma yayi. Sannan sai aka ce to idan suna da tantama akan wannan alƙur'anin na Allah, tunda sun ce manzon Allah ne sha'ir ko bal huwa sha'ir, wai mawaki ne manzon, kaji ba manzon Allah bai taba yin waƙa ko da dai, amma suka ce mawaki. Da Allah ya wanke suka ce to ai wai majnunin, wai mahaukaci ne, wa iyazu billah, Allah ka tsare da furta ma irin wannan, wai manzon wai yana da wannan. Sai Allah ya wanke manzon mai ce nun wal qalami wa ma yastirun, sai da Allah Rantsuwar da ba a buƙatar ka ce Allah zai magana sai ya rantsi, amma ya rantsi don wankewa manzon sallallahu alaihi wasallam cewar wannan alkur'ani ba wato waƙa ba ne, ba kuma manzon mu tabin hankali ne ta bashi ba, ba kuma wato kirkirar mai kirkira bace. A'a, idan suna tantama, Allah ya ce to su zo da kwatankwacin sura ɗaya. Wace ce mafi alal aƙalla a cikin surorin alkur'ani? Ka ce kamar suratul asr ko aya 3 ko? Sannan ka ce to su zo da kamar kwatankwacin mafi kankanta aya, wacce ce? Ta ce sun manazar ko? A ce su zo da kamarta, ba za su iya ba, kuma suka kasa. Allah ya ce to an ma ƙara musu su zo da kwatankwacin aya 10. Aya 10 suka kasa, ɗaya ma sun kasa, bare 10. Wane mutum? Zancen Allah ne fa suka kasa. Ana nan ana nan, shine kamar yadda muka faɗa da zo sai da matar kaza bai je ta kinta ta ƙaryansa. To ta inda manzon Allah da Qur'ani suka zama gagara ba ɗau, babu kamar su da cikin annabawa da cikin littattafai. Manzon Allah sallama bai da malami. Eh, bai da malami. A ce kamar yadda ni na je na koyo gurin malami na, manzon Allah bai da wannan malamin. Domin da manzon Allah yana da wannan malamin, da an samu matsala. Shikenan gobe ca za a yi wannan malamin ne kawai koya masa ya zo ya koyar da haka. Eh, idan kuma ya zamanto cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa ya kirkira, shi ma kuma ai lahajar ba ta yi irin lahajarsa ba, tunda bai je makaranta ba. Shi kuma a ƙa'ida wanda bai je makaranta ba za a iya samun cikar balaga a harshensa ba. Magana in yi za ka ji wannan jahili ne. To amma kuma manzon Allah sai ya zama wannan maganar da yake faɗa, ai kana ji ka san ba ƙaramin magana ba ce, al'amarin babba ne. Sai Allah subhanahu ta'ala ya kare shi, ya ce innahu, wannan alqur'ani tanzilun min rabbil alamin, saukar da shi aka yi daga Ubangiji mai girma da buwaya da ɗaukaka. Sai zama babu kamarsa. To ana nan ana nan, bayan alqur'ani Allah subhanahu ya kare shi cewar su zo da kwatankwaci kama ya idunahu badilan ala nabawihi, sai zama kariya ga manzon Allah. In ba za su iya zuwa da alkur'ani kwatankwacinsa ba, to babu wani wanda ya sai buɗe baki ya zagi manzon Allah. Dole ka yadda annabi, tunda ka kasa zuwa da abin da ya zo da shi. Kamar competition ya ci, to kai ma an za ka iya zo ka yi. Kamar yadda kuka karyata attaura, kuka karyata injila, kuka ce injila asadirin lawwalina ne, ma'ana tatsuniyoyi ne na mutanen farko, to kuma ku zo da shi, ku zo da tatsuniyar. Sai suka kasa. To bayan haka sai Allah madaukakin sarki ya musu wata talala cewar idan har sun zamanto masu imani, wanda za mu shiga ciki kai tsaye a cikin tafsirin, za mu zo bayani insha Allah, sai suka kasa. Sannan kuma sai zamanto wata tawijan lisilsilatun min ar-risala as-samawiyya allati bab'at, sai zamanto kuma alqur'ani ya zamanto wahayi ne. Idan littafi ne kamar labari na ko tatsuniyar gizo da koki ko kamar wannan, za a iya cewa an samu matsala, ko kullum kawai sai a murɗa rediyo, kawai sai a murɗa rediyo, kawai sai a yi ta saurara. Kaga Qur'ani ba irin wannan ba ne. Sai zama to akwai lokacin da za a shiga fataratul wahayi, ma'ana lokacin da za a ɗau tsawon lokaci Qur'ani bai sauka ba. Akwai lokacin, misali ma an ka ɗauka farko da aka saukar da Iqra, ayoyi 5 ɗin farko, sai da aka ɗau wata 6 wata aya bata ƙara sauka ba, Jibrilu bai dawo gun manzon Allah ba. Sai hakan ya zama ya damu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Su kuma mushrikai sai suka kama su kan manzon Allah. To ai Qur'ani da ma ƙarya ne, to in ba ƙarya ba ne ya kai ka zo mana da wannan, ina ragowar suke? To amma Allah cikin hikima yayi ne dan ya nuna musu abun ba daga manzon Allah ba ne, domin idan da an daka ta kullum a saukar ba za su yi imanin ba. To amma sai aka bashi daki daki. To shine malam yake gaya mana. Sannan yake cewa waqafan li'aqidil muslimina ma'a suhufi Adam maruran bi suhufi Ibrahim. Sai zamanto ya kulli shi alqur'ani ya hado abin da aka saukar wa tun daga lokacin annabi Adam, hukunce hukuncen shari'o'i da waye ya hado wa Ibrahim da abin da ya zo cikin suhuf na annabi Ibrahim da zaburar annabi Dawud da Injila da Attaura, duk Qur'ani ya tattaro, babu abin da Qur'ani bai tattara ba. Wata rana sai na Umaru yana karanta Attaura, sai manzon Allah ya gan shi ce, ya Umaru, a alaika jahiliyatu, har Akwai jahiliya a jikin ka ne? Kana karanta a taura ga Qur'ani, me za ka yi da wata taura? Sai na Umar ya ajiye daina karanta, ya murmushi. Tun daga Qur'ani ai ba kai ba karanta wancan, sai dai kuma ana iya karantawa babu laifi, kamar yadda malamai suka ce dan ƙarin ilimi, ka san abin da yake cikin can wanda baya cikin nan. Dan akwai abubuwan da babu a Qur'anin, akwai kuma abin da a Qur'anin akwai, a can ma akwai, akwai kuma abin da a Qur'ani ne kadai aka sauka babu a can, wanda za mu zo su irin su ayatul kursiyu, irin su suratul fatiha da dai sauransu. Allah ya sa mu dace. Sannan bayan haka malam yake cewa bayan cikin injilar annabi wato Isa da dai sauransu, to sai mu je kai tsaye shi menene kalmar alkur'ani. Wannan duk mun yi bayani ne a cikin abubuwan da suka shafi wato suka danganci Qur'ani. To amma menene kalmar alkur'ani? Alkur'ani malamai na larabci na lugha suka ce daga qara'a ne. Qara'a kuma an ce qara'a, ɗalibai irina na larabci ƙananu sai su ce an ce qara'a ai karantawa. To ba haka ba ne. A gurin malamai suka ce an ce qara'a ai jama'a, tattarawa, wanda shine abin da malamai suka faɗa cikin lisanin arab, littafi na larabci na Ibn al-Munzir wanda ya zamanto ya ƙunshi harshen larabci, littafi ne mai mujalladi 8 ko 10. Sannan kuma a cikin mu'ajim shi ma ya zo. To an ce haka kamar a ce qara'a ya qara'u qara'at. To wasu malaman a ƙananan larabci ana yakan iya zuwa da qara'a na karantawa, yana iya zuwa da ya qara'u yana karantawa, yana zuwa da qara'at ta karanta ko tana karantawa, yana zuwa wa qur'ana, sannan kuma yana zuwa da karantawar. Malam sai ce to amma wa asluhu min qara'a, ainihin ma'anar qur'ani daga qara'a ne, tara, bi ma'ana jama'a da ma'anar tattarawa. Yuqalu ana cewa qara'atul ma'u fil haudi, ruwa ya taru a cikin haudi. Me haudi? Kamar irin dan ƙaramin gulbi ko kogi ko irin kamar bawon wanka ko kamar dan abu ne karai ko wani abu ne, sai a ce qara'al ma'u, ruwa ya taru a ciki. Na fata an fahimta. To kaga wannan malamai suka ce to ya zamanto kalmar qara'a daga haka ne, shi ma za mu fitar da abin da malamai suke nufi da Qur'ani. Sai malam yake cewa a cikin wannan ma'ana bi ma'ana jama'atuhu fihi, an tattara shi a ciki. Yuqalu ma qara'atul naqatu janina, ana iya yin misali da cewa ma qara'atu naqatu janina, ai taguwa bata haifar da komai a cikin ta, ma'ana babu dan jariri a cikin ta, ma'ana kawai abinci ne cika cikin. Ana tunani haihuwa ce, ashe kawai ruwa ne da dusa. So sai yake cewa ai lam yadmanu rahimaha, ai wato cikin ta bai ƙunshi komai ba min waladin na daga ɗa. To ma da ya ce wasu miyal qur'an, an ambaci qur'ani da qara'ana, daga qara'ana ne karanta, li annahu yajma'ul ayat, ya tara ayoyi, wasuwar da surori, wa yajmanu ba'daha ila ba'd, kuma ya kusashin sa ya ƙunshi sashi, ya hadu sashi da sashi. Kaga kenan ya ba da ma'anar me an ce qara'a, tattarawa, ai jama'a. An hada qur'ani sura da sura, aya da aya, izu da izu, tun daga suratul fatiha haka dire da suratul nasi haka aka tattara, kuma izu izu, juz'i juz'i, nusufi nusufi, sura sura, aya aya, duk an tattara. To haka qur'ani ya haɗu. Sannan malam ya ce amma sai dai malamai kuma a cikin tawilin su sun ambaci alqur'ani da kala-kalan nau'in suna kamar yadda Allah ya ambata a cikin alqur'ani, wanda za mu ji kamar yadda malam ya faɗa yake cewa lil qur'ani asma'un akar kasira, alqur'ani yana da sunaye masu yawa. Tummatul isharatu ilaiha fil qur'ani nafsuhu, wanda shi alqur'anin da kansa yayi nuni da kansa a cikin kansa. Ma'ana a cikin qur'anin aka faɗi sunan qur'ani, qur'ani ya faɗi sunansa. A wani gurin ya zo da misalin cewar alfurqan, ma'ana mai rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya, wanda za mu zo a gaba kamar in mun yi misali tabarakal lazi ko nazzalal furqanu ala abdihi. Sannan kuma idan mun yi gaba ya zo da walhuda ko wajen da zaka ji Allah ya ce hudan lil muttaqin, shiriya ne ga mutane. Sannan kuma ya zo da zikir, wajen inda Allah ya inna nahnu nazzalna zikra. Duk irin wannan misalan. Wal hikima, ya zo da hikima. Wani gurin ya zo da kalamullah, wani gurin ya zo da kitab ko alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi, kitab la raiba fi. To duk irin waɗannan abubuwa. To amma ma da Ce a abubuwa na kalmar farko ya ƙunshi sunaye guda takwas. Mun riƙe sunaye guda takwas wanda Alƙur'ani yana yin nuni zuwa ga kansa, zatin kansa da kansa, na cewa shi littafi, kuma littafi wanda yake da hakikanin littafi. Mala ya ce su ne sunaye kamar haka. Ya zo da wato ainihin alkitab, shine sai mu ɗauki misalin inda Allah yake cewa tilka ayatul kitabil mubin, tilka ayatul kitabil mubin. Wannan alkitabun ya fito ma'ana na cewa shi littafi ne wanda ba sai mun tsaya yin bayanin ayoyin ba, za su zo a gaba insha Allah. Sannan kuma ya zo da alquran, inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwa wa yubashshir, har zuwa ƙarshen aya. Sannan ya zo a wani gura, ya zo a gaba da kalamullah, inda Allah yake cewa wa inna ahadun minal mushriki nastajaraka fa'ajiru hatta yasma'u kalam Allah. Kaga wannan shi ma yayi nuni da sunan nasa kai tsaye, zancen Allah. Sannan ya zo wani gurin da ruh, ma'ana ruhi ne shi alqur'ani ruhi, inda yake cewa kazalika auhayna ilayka ruha min amrina. Ka gani? Sannan wani gurin kuma ya zo da wato ya zo da tanzil, inda Allah yake cewa wa innahu latanzilu rabbil alamin ko rabbil alamin ko rabbul alamin. Tanzil, ya zo da kalmar tanzil. Sannan ya zo da sunaye wanda ba waɗannan ba, ya zo da qaul, wa laqad wassalna lahumul qaul, inda Allah yake faɗa. Sannan ya zo da wahayu, inda Allah yake cewa a cikin Alƙur'ani ya siffanta mana cewa kul inna ma anzurukum ko unzurukum bil wahayi. Ya zo da wannan ma'ana. Wannan kenan guda takwas da ya kunsa. Sannan ya ƙunshi guda tara wanda sunaye ne masu nuni zuwa ga da siffa Alƙur'ani cewa shi Alƙur'ani. Can ya yi nuni ne zuwa ga cewa shi littafi ne, nan kuma yana nuni ne zuwa ga ni Alƙur'ani, inda malam Allah ya kama mana a cikin Alƙur'ani da cewar zatin Alƙur'anin kai tsaye, inda yake cewa Alkarim, inda ayar Alƙur'ani yake cewa innahu laqur'anun karim, cewar shi Alƙur'ani mai girma ne. To daga ina ya kamata a samu girma? Ai daga zancen Allah Alƙur'ani. To kuma sai ya cika mai girma, mai karamci. Sannan ya zo da majid, abin yabo ko, sai ya zama Allah yana cewa bal huwa qur'anun majid. Sannan ya zo da aziz, mabuwayi ne shi Alƙur'ani. Duk irin rashin mutuncin mutum da izzan mutum, sai Ƙur'ani ya naɗo shi gaba ɗaya ya ba da labarin sa minti ɗaya. Ina su Fir'auna, ina su Hamana, duk aminci kaɗan Allah ya faɗe su. Kuma shekara 1000 gashi ana maimaitawa. Allah ka samu dace. To sai ya zamanto al-aziz, mabuwayi. Sannan ya zamanto al-hakim wal alim. Alqur'ani gwanin hikima ne kuma maɗaukaki ne, inda Allah yake cewa wa innahu fi ummil kitabi ladaina la aliyyun Hakim. Ya zo da as-sidq, inda Allah yake cewa wallazi jaa bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Sannan ya zo da al-haqq, alqur'anin nan dai namu, inna hadha lahuwa al-qasasul haqq wa ma huwa min ilahin illa Allah. Alqur'ani kenan. Sannan ya zo da al-mubarak, inda Allah madaukakin sarki ke cewa kitaban anzalnahu ilayka mubarakun. Alqur'ani mai albarka. In kana son ka samu alkhairin duniya, riƙe Qur'ani. Aiki kake nema, riƙe Qur'ani. Kuɗi kake nema, riƙe Qur'ani. Duniya ce, lahira ce, riƙe Qur'ani. Ko me, gona kai, shuka kai, damuna ce, me ake nema, a riƙe Qur'ani. In aka riƙe Qur'ani an tsira, an samu rabauta. Sannan Alqur'ani kuma shi ajab, ma'ana abun mamaki, tunda Allah ya gaya mana cikin suratul jin inda yake cewa qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Al-ajab ma'ana sun je sun jiyo wani faɗi, wani abun karatu mai daɗi, mai ban mamaki, shine karatun manzon Allah. Wato lokacin da manzon Allah yana karatunsa, sai da aljanu suka dinga shiɗewa don daɗi, sai da wasu ma su ma suka yi aiko suna komawa sai suka dinga ba da labari, ai mun je mun jiyo wani karatu mai daɗi wanda ba mu taɓa jin irinsa ba. Sai jama'a daga cikin aljanu suka ce to mu wallahi musulunta za mu, ba za mu zauna ba. Don haka akwai aljanu wanda suka musulunta. Sannan Alƙur'ani ya ambaci kansa da cewar shi ma malami ne, ilimi ne, inda Allah yake cewa walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum qul inna huda qul inna huda qul Allahi huwa al-huda wal in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilm, ba'da alladhi ja'aka min al-ilm. Al-ilmu a nan shine al-Qur'ani, bayan ilimi ya zo ma, shine bayan Qur'ani ya zo ma. To wannan kenan. Sannan akwai wato gurbi na uku wanda ya ƙunshi abubuwa guda 12 wanda Alƙur'ani yake nuni zuwa ga siffar cewar shi Alƙur'ani mai taushi ne a tsakanin mutane, mai tausasawa ne tsakanin al'umma. Tunda wasu suna ɗauka Alƙur'ani yana da tsauri in an ce za a yi hukunci da shi. To Alƙur'ani ya ce a'a, ni fa wato mai sauƙi ne a sha'anina, kuma ba na son wato ainihin jayayya. Shine Allah yake gaya mana, inda Allah yake tabbatar mana da cewa Alƙur'ani shiriya ne kamar yadda muka faɗa, zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin, shiriya ne, duk wanda ya ɗauke shi zai shiriya, duk wanda ya bi shi zai shiriya. Za mu dakata a nan saboda lokaci. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu aladan. Abinda muka yi kuskure, ƙarancin ilimi da tuntuban harshe, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana baki ɗaya, ya kuma karɓi ibadunmu a cikin wannan wata mai albarka, ya kuma sanya mu daga cikin yantattun bayi a cikin wannan wata mai albarka, ya ji kan magabatanmu, malamanmu ilmuwar Qur'an matanan wa tafsirin, Allah ka saka musu da gidan aljanna. Allah ya Ubangiji, wanda suka ɗauki ɗawainiya na wannan karatu na tafsirin Alƙur'ani, Allah ka saka musu da gidan aljanna. Allah ka sanya mu a cikin ladan baki ɗaya, da mu masu yi da aramma mai jan baki da 'yan sauraro da duk wanda yake da wata gudunmawa a cikin wannan karatu ko wannan majalisi mai albarka. Allah ka haɗa mu a ladan baki ɗaya, Allah ka haɗa mu a ladan, Allah ka sanya mu daga cikin yantattun bayi, Allah ka yafe mana baki ɗaya, Allah ka gafarta mana baki ɗaya. Allahumma izzana bi da'a wala tuzillana bil ma'siya. Idan akwai tambayoyi yanda za mu ke yi, za a samu ko takarda ko littafi ya kamata a samu, wanda yake da tambaya sai ya rubuta, sai ake karantawa. Sabila da akwai tambayar da bai kyauta a ce wani zai ji nauyin yin ta kai tsaye, to amma in ta shiga cikin takarda ba a ga wanda ya rubuta ba, zai zamanto a sirri. Kuma musulunci yana son sirri, sai ya zamanto ga baki ɗaya mun amfana. Allah ka samu dace. Yana da kyau a samu littafi da za a ke jotin, wanda yake da tambaya sai ya zo ya rubuta, ko ana karatun ne ko bayan an tashi daga karatun ko ma yaushe ne, littafin yana nan. Wanda yake da tambaya sai ya rubuta, cikin karatunmu ne ko cikin abin da ya shafi azumi ne ko ma dai cikin abin menene, cikin yadda Allah abin da Allah ya sanar da mu sai mu amsa, wanda ba mu sani ba mu je mu yi bincike mu ma, domin duk abin ana faɗaɗawa ne ta hanyar wani idan ya yi ma tambaya ka sani, amma sai binciken da za ka yi sai ga ya faɗaɗa, kai ma ka ƙara ilimi, domin kullum duniyar da ilimin risacin ake faɗaɗuwa yake. Allah ka samu dace, Allah ka samu dace, Allah ka ji kan magabatanmu. Wannan shine sai mu salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi. Karanta qul huwallahu kafa uku ga walidanmu, Allah ka ji kansu gafarta musu. In namu ajalin ya zo Allah ya samu cika da imani, mu tashi da imani. Mun karanta ijaza iza ja'a kafa ɗaya wannan majalisi, Allah ka sanya masa albarka, Allah ka ba mu nasara, Allah ka yalwace mana. Allah ya Ubangiji, masu wannan majalisi da gudunmawa kowace iri, Allah ka buɗa musu. Karanta iza ja'a kafa ɗaya.